Chronic ulcer na nufin ciwon ulcer da ya daɗe yana damun mutum makonni ko watanni, wani lokacin ma yakan kai ga shekaru. Yana iya warkewa ya sake dawowa ko kuma ya kasa warkewa ma gaba ɗaya, musamman ma idan ba a bi magani da kulawa yanda ya kamata ba. Yana buƙatar kulawa ta gaskiya da kuma gwajin asibiti. Alamomi mafi yawa da ke nuni da cutar chronic ulcer sun haɗar da ciwon ciki, musamman ma a tsakiyar ciki, ciwon da ke tashi idan ciki babu komai, wato lokacin da ake jin yunwa ko kuma da daddare ko wayewar gari, rashin jin daɗin ciki bayan cin abinci ko kuma cushewar ciki na kasa cin abinci da yawa, tashin zuciya ko amai, wani lokacin ma aman yakan kasance mai ɗaci, zafin ciki bayan cin abinci mai yaji ko kuma mai ɗauke da sinadarin kofi, rashin jin sha'awar cin komai, raguwar nauyin jiki ba tare da wani dalili ba, yawan ciwon baya ko ƙirji wanda wani lokacin yakan rikitar da mutane. Ga dai wasu alamomi masu matuƙar haɗari da ya kamata a gaggauta zuwa asibiti idan ana yawan fuskantar su: amai baƙi ko kuma mai kama da nau'in kofi, ganin jini a bahaya, ciwon ciki mai tsanani wanda baya raguwa, jiri ko kuma suma alama ce ta zubar jini a ciki. Idan ba a kula da wannan cuta ba, yana iya kaiwa ga zubar jini ko kuma toshewar hanyoyin abinci. Yin gwaji da kuma amfani da magungunan da suka dace na iya kawo mafita. Cin abinci mara tsari da yawan yaji ko kuma giya na tsananta cutar. Cin abinci mai laushi da kuma gujewa abin da ke iya tayar da acid yana rage raɗaɗin cutar ulcer. Kula da lokacin cin abinci na da matuƙar muhimmanci wajen daƙile wannan cuta. Idan kana fuskantar alamomin da suke da nasaba da waɗannan, a gaggauta zuwa asibiti domin samun kulawa da kuma shawarwarin likitoci cikin gaggawa.